Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu haka dai an sake fitar da bidiyon tsiraicin ɗaya daga cikin matan TikTok mai suna Shatu Asauna. Kamar yadda kuke gani, wannan hotonta ne, kuma ita ce matashiyar da aka fitar da bidiyon tsiraicinta a kwanan nan. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon nan domin kallon bidiyon ta wanda aka fitar da shi, wanda yanzu haka yana yawo a kafafen sada zumunta, kuma za mu gaya muku inda za ku je ku kalli cikakken wannan bidiyon. Bayan bayyanar bidiyon tsiraicinta wanda aka kalle ta zigidir a ɗaki tana ɗaukar bidiyon kanta da kanta na tsiraicinta, inda daga bisani kuma aka ga bidiyon yana yawo a kafafen sada zumunta, lamarin da ya sa ta fito ta yi zargin cewa 'yan Hisba ne a jihar Yobe suka fitar da bidiyon tsiraicinta, kuma inda ta kafa hujja da cewa 'yan Hisba sun kama ta, sannan kuma sun ƙwace wayarta, sun kuma tirsasa ta yin bidiyo ta ba da haƙuri dangane da kalaman da ta yi a kan 'yan Hisban jihar Yobe a satin da ya gabata. Na san duk mai amfani da shafin sada zumunta, musamman ma shafin TikTok, ya ga lokacin da ta fito tana kuka, sannan tana ba wa duniya haƙuri da kuma rundunar Hisba reshen jihar Yobe haƙuri dangane da wani bidiyo da ta wallafa inda take caccakar 'yan Hisban jihar Yobe. Sai dai 'yan Hisban jihar Yobe sun kama ta, inda a wannan waje suka ƙwace wayanta, suka kuma tirsasa ta buɗe musu wayan, sannan suka anshi wayan. A inda suka je suka kakkalli komai da ke cikin wannan wayan, wanda a ciki ne bidiyon ta na tsiraici yake a ciki, kuma ta rantse ba ta tura wa kowa wannan bidiyon ba, inda ta ce su ne suka ɗauki wayanta suka tura bidiyon a wayarsu, sannan kuma suka wallafa shi a shafin sada zumunta domin ɓata mata suna da kuma tona mata asiri. A yanzu haka dai bidiyon tsiraicin wannan matashiya ya karaɗe shafukan sada zumunta, wanda yanzu haka ana nan ana ta kallon shi, musamman ma a dandalin TikTok. Ubangiji Allah ka tsare mu tsautsayi da asara, amin.